Akwai mutane huɗu waɗanda sun mutu amma ana rubuta musu lada har tashin kiyama. Yanzu ka duba wancan magana ta Annabi, ka yini guda, ladar da za a baka aljanna ya fi duniyan nan da duk abin da ke kanta, ya fi duniya. To wannan bai tsaya ba fa. Manzon Allah ya ce mutane huɗu waɗanda sun mutu amma ana rubuta musu ladan aikin hattashin kiyama. Kaga ba yini guda ba kenan. Wato idan ka je ribat, tsaron iyaka na yini guda, ka dawo, to ladan ka kenan. Idan ko ka mutu fa, to daga ranan ana rubuta maka irin wannan ladan hattashin kiyama. To kai ka suranta aljannar wannan mutumin a filin hisabi. Manzo Allah ya ƙirga mutane huɗu, ya ce na ɗaya, rajulun murabitun fi sabilillah. Kaji Annabi ya ce number one, mutumin da ya tafi tsaron iyakan musulmai, illa dai abin da ake so fi sabilillah, yayi ne domin Allah. Domin zaka samu ko da soja ne aka tura shi yaƙi da 'yan ta'adda, to me za a samu kenan? Akwai ganima. To kai abin da ya kai ka neman yardan Allah ne, neman yardan Allah. Don haka yasa Annabi duk sa'ilin da ya magana akan aljanna, to sai an haɗa aiki da fi sabilillah. In babu fi sabilillah, babu lada akai. Sau nawa zaka ji labari mutane sojoji ne an tafi an tura su, sun yi faɗa da azzalumai, sun kwato kayan musulmai, amma sun rabar. Ai idan aka kawo aka ƙwace kayan ɓarawo, sai a nemi mai shi ko? To amma baka jin ina ganima take, baka ji, shiru. To shi yasa babu nasara, domin duk abin da za mu yi mu cimma nasara, sai mun yi shi tsarin Allah. Idan mun yi shi a tsarin Allah, don Allah shi ke ba da nasara, ba mu muke bayarwa ba. Sai manzon Allah ya ce na biyu, man amila amalan ujriya alaihi misla amalihi. To wannan shine sadaqatul jariya. Kaga idan mutum ya gina masallaci, ladan za a yi ta rubuta mai tunda ana ta sallah a wurin. Sai manzon Allah ya ce na uku, rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akhfa fa akharaha lahu ma jarat, fa ajruha lahu ma jarat. Mutumin da ya ba da sadaka, mutumin da ya ba da, idan ka aikata wani aiki da kuma wanda ya ba da sadaka, abubuwa guda biyu suna da kusanci. Idan aka ce ka aikata wani aiki, shine kaman karantarwa, kaman wa'azi, kaman rubuta littafi. To duk sa'ilin da wani ya ji wa'azin, duk sa'ilin da wani ya karanta littafin, to ka kana samun lada, aiki ne kai. Wannan kuma sadaka ce, kayi ne da dukiyarka ba da jikinka ba. Shi sa Annabi ya jera su, man amila amalan ujri alaihi mislu ma amila. Idan ka aikata wani abu ka zan abin misali, to za a yi ta baka lada. Haka kuma mutumin da ya ba da sadaka, ya yi sadakatul jariya, ya tona rijiya ana ta samun ruwa, ya gina masallaci ana sallah, ya gina makaranta ana karatu, to kaga ana ta rubuta mai lada. Sai Annabi ya ce na huɗu, man taraka waladan salihan. Idan ka bar dan ƙwarai, Allah ka mana arziki da su. Idan ka bar dan ƙwarai, saboda idan ba dan ƙwarai ba, ba wanda zai maka addu'a, ba wanda zai tuna ya dinga maka addu'a, wallahi sai dan ƙwarai, in ji Annabi Muhammad. Ya da'u lahu. Hadisin yana Sahihu Targhib, hadisin 114, yana Sahihul Jami'i Sagir, hadisin 877. Idan ka bar yara, wani yaron ma kafin ka mutu addu'ansa inda za ka ji hankalinka sai ya tashi. Addu'an shine Allah ka kashe baban samu kuɗi. Wani ɗan addu'ansa kenan, fatansa kenan, ka mutu ya samu kuɗi. To kaga irin wannan baka bar abin yabo ba. Annabi ya ce ka bar ɗan ƙwarai, shi ɗan ƙwarai ɗin ma fa ba wai za a rubuta maka lada saboda ka bar ɗan ƙwarai ba ne. Shi sai manzon Allah ya ce fa huwa yad'u lahu, in yana mar addu'a ita ce ribar. Idan bai yi addu'ar ba, babu wata riba.
Allahu akbar. Allah ka sa mu dace, Allah ka ba mu zuri'a na ƙwarai. ‘Yan uwa, kada ku manta ku yi sharing wannan bidiyo ɗin ga wasu domin su ji kuma su amfana su ma. Sannan za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na Facebook da YouTube mai suna AJY Media Da'awa, kamar yadda kuke gani akan screen naku, da kuma Facebook mai suna na. Sai mun haɗu da ku a videos na gaba. Wassalamu alaikum Wa rahmatullahi wa barakatuh.